Baba, mu faro da farko dai a taƙaice ta'aziyya ta rashin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Amin Ɗantata.
Muna fata Allah ya gafarta masa, wanda yau za a yi jana'izarsa a Madina.
Amin. Gaskiya ne.
Tuni dai wakilan jihar Kano, jihar Jigawa, kamar daga jihar Jigawa ma ina ganin kusan manya uku ne dai kawo yanzu wanda na gani. Akwai dai shi gamna na yanzu Umar Namadi, akwai kuma tsohon gamna Ali Sa'adu Birnin Kudu, wadda kuma daga ɗaya ɓangaren ba wuri ɗaya ba sai na ga hoton tsohon gamna kuma ministan tsaro na Najeriya Badaru Talamis, shi ma ya isa birnin Madina domin wannan jana'iza.
Umar Namadi. Muhammadu Badaru.
Kuma gwamnan jihar Kano ya jagoranci tafiyarsu Namadi da Ali Sa'adu Birnin Kudu da sarkin Kano na 16 Khalifa Muhammadu Sanusi da Galadiman Kano da waziri da sauran mutane, ciki har da Sanusi Bature Dawakin Tofa, wadda shi ne ma ya fitar da sanarwar cewa gwamnan jihar Kano ya jagoranci waɗannan bayan Allah domin gudanar da sallar jana'iza ga mamacin.
Masha Allah.
Muna fata Allah ya kai su lafiya da su lafiya, kuma Allah ya ji kan Amin Ɗantata.
Amin. Kuma Allah ya ji kansa.
Amin, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Yanzu kwamishina ɗaya ne rage mana a Kano. Na farkon gwamnatin jihar Kano ta Audu Bako.
Allahu akbar.
Alhaji Tanko Yakasai.
Allahu akbar.
Dama su biyu suka rage.
Eh, da shi da Aminu.
Amin Ɗantata.
To Allah ya gafarta masa.
Amin.
Muna roƙo Allah ya ƙara masa tsawon kwana mai amfani.
Amin.
Idan kuma lokaci ya yi, Allah ya sa a cika da imani.
Amin.
Baba, yau za a yi zama na turka-turka a jam'iyyar PDP, ko da ke mu faro da jam'iyyar APC. A yammacin ranar Juma'a, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa ya yi murabus sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita, ya ce zai je ya lura da lafiyarsa. To bayan abin da shi ya faɗa kenan. To amma an samu waɗansu kuma kamar daga APC ta Abuja inda suke cewa ai ya ƙaƙaba musu wasu haraje-haraje, idan suna so za su yi takara an sa musu kuɗaɗe masu yawa. Wasu kuma suna cewa akwai wasu kuɗaɗe ne da suka ɓace. Duka dai maganganu a hagu da dama, tsakiya, ko ina, kuma kowa za ka ji da irin nashi. To kar mu dubi wannan, mu dubi batun nan yadda aka ɗauko ɗan jihar Borno, a garin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Ibrahim Shettima ya fito, aka kawo shi a matsayin shugaba na riƙo na jam'iyyar APC. Akwai waɗanda suke ganin cewa an yi wannan ne domin tun yanzu a nuna wa Kashim Shettima cewa to kai fa ba kai ne abokin takarar Asiwaju ba a shekarar 2027.
To, ka san shi al'amarin siyasa na sha faɗa. Ɗaya a tara da ɗaya ba lallai ya baka biyu ba a siyasa. A lissafi biyu zai baka. Amma a siyasa sai an sake duba waɗansu abubuwa waɗanda su ne cikamakon lissafi. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje dama zamansa shugaban jam'iyyar APC ya haddasa a hatsaniya da rashin jituwa da abubuwa da dama da suka faru a jam'iyyar APC tun saukar sarkin yaƙin Keffi, wato Abdullahi Adamu sanata, wanda daga nan ne aka ga ya dace a ce an ɗauki shugaban jam'iyyar APC daga Najeriya ta tsakiya a jihohin Nasarawa, Plateau, Benue, Niger, Kwara da Kogi, amma sai aka ɗauko daga Kano. To shi kansa wannan ya saɓa wa tsarin jam'iyyar APC, a musamman tun da Kano tana da mataimakin shugaban majalisar dattawa a tsarin da aka yi na raba, wato raban mukamai a matsayin tarayya. To amma kuma dai duk da haka Abdullahi Umar Ganduje ya ci gaba da riƙe wannan mukami, kuma babu wani alamu da suka nuna 'yan kwanakin nan cewa Abdullahi Umar Ganduje zai sauka, saboda kusan saukarsa iya cewa kwatsam ta zo, kuma babu wani alamu da Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa nunawa cewa ba shi da lafiya, saboda rashin lafiya zai iya barin shugabancin jam'iyya. Saboda duk abubuwa da ake na jam'iyya, duk waɗansu hidimomi da ake na jam'iyya da shi ake yi, duk waɗansu tararruka da aka yi na jam'iyya a jihohin ƙasar nan, kudu da yamma, gabas da arewa, duk da Abdullahi Umar Ganduje ake yi. Da haka a ji cewa kawai ya sauka daga shugabanci kuma ya ce a dalilin rashin lafiya, a gaskiya zai ba mutane dama kowa ya riƙa faɗar cewa shi ga dalilin da yake zaton ya sa Abdullahi Umar Ganduje ya sauka. Kuma ɗauko mutumin jihar Borno ya riƙe jam'iyyar APC kamar yadda ka faɗa, a alamu ne na nuna Kashin Shettima yatsa cewa to abin da ake ta faɗa ɓoye ya fara fitowa fili.
Ba lallai ne ka zama tare da kai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai takara ta 2027 ba. Duk da abin da ya faru a Gombe da hayaniyar da aka yi da shugabanni suka sha da kyar, duk wannan bai sa jam'iyyar APC ko kuma ɓangaren shugaban ƙasa da mukarrabansa sun rankwafo sun ga cewa bari ma su ƙyale Kashin Shattima ya zaton da shi za a tafi ba tun yanzu. Tun yanzu ma gara nuna masa gaskiya kawai ya fara tunanin cewa ba da shi za a yi wannan takara ba.
Na'am. To hakan kuma kana ganin ba zai iya yi wa jam'iyyar APC ɗin kamar illa ba tun daga yanzu, tun daga shi wasu daga cikin jagororin adawa a jam'iyyar adawa wanda da su aka haɗu aka kafa APC suna ƙoƙarin su yi wa sabuwar jam'iyya rajista, kuma su ita jam'iyyar APC sai ta ɗauko wannan rigimar a yanzu, wadda dama shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun ba yanzu ba kusan aya cewa a arewa yana da tabo babba, sai dai kawai da aka yi amfani da tikiti na musulmi da musulmi sai kawai aka yi haƙuri aka zaɓe shi. To wannan abu da ya yi kana ganin ba wani karan tsaye ko kuma a ce illa ake so a jinyo wa jam'iyyar ba a zaɓen shekarar 2027?
Ya danganta da mai ƙarfin Kashin Shattima a siyasance. Kashin Shattima ƙarfinsa ya tsaya ne a jihar Borno. A jihar Borno ma yana da 100% magoya bayan jam'iyyar APC da kuma jigajigai masu faɗa a ji game da tafiyar da jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Borno, ko kuwa farin jininsa ya yi naso zuwa jihar Yobe, Gombe, Bauchi, Taraba da Adamawa. Ya danganta. Idan har ba shi da ƙarfin da zai tsaya da ƙafafunsa alal misali a harkar siyasa, to ba lallai ne wannan abin yi wa APC wani mugun illa ba, musamman idan wanda za ta ɗauko ya zama ya mara Tinubu baya a takarar shugaban ƙasa 2027 ya zama wani mai farin jinin wanda komai farin jinin Kashin bai kama kafar wannan wanda za a ɗauko a farin jini ba. Kuma ya danganta da irin lallashi da za a yi waɗansu jigajigan siyasa na yankin a arewa maso gabas ta hanyar manyan mukamai da waɗansu manyan kwangiloli.
Yawwa, dan dama abin da nake son ce kenan, kace rarrashi, in ce rarrashi ta hanyar alƙawura masu gwaɓi na mukamai da waɗansu abubuwa.
sosai Har da kwangiloli ma. Wanda kaga wannan zai iya tunda ko waɗanda suka koma APC daga NNPP a yanzu zargi waɗansu da samun manyan kwangiloli, wanda dai babu tabbas tunda ba hukuma ce ta fito ta tabbatar da haka ba. Amma nan ɗin ma za a iya yi musu roman baka a ce to lallai idan kuka ƙyale Kashin Shattima shi kaɗai ba ku mara masa baya ba, idan mun yadda shi to ku kuma ga abin da za ku tsinta a cikin harkar siyasa ko kuma gwamnati idan an kafa.
Wannan batu na jam'iyyar APC ina ganin batu ne da za a ci gaba da tauna shi daga nan har lokacin da za a yi babban taro da za a fidda gwanayen da za su yi takara a shekarar 2027. Bari mu ƙyale shi mu dubi jam'iyyar PDP da a yau suka tabbatar da cewa, ko a ce tun jiya Lahadi suka tabbatar da cewa yau za su gudanar da wannan taron nasu. A ranar zaman na ranar Juma'a mun yi bitar halin da jam'iyyun adawa ke ciki, inda har muka ɗauko ita jam'iyyar PDP muka dubi yadda abubuwa suka taɓarɓare mata ta yadda har ta kai ga ciyaman ɗin jam'iyya ne ya sanya wa takardar gayyatar taro hannu shi kaɗai, kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta fito ta ce a'a ba haka ake ba, kuma kun san doka, ku yi abin da ya dace. To a jiya sai ga shi sakataren jam'iyya wanda shi shugaban jam'iyya ya yarda da shi, wato an yawo da kuma wanda ake ganin kusan shi ne yanzu yake baiwa jam'iyyar ko a ce ruhinta, wato Nyesom Wike, suka amince da shi, sun ya fito shi ma ya bayyana gayyatar ta cewa yau akwai wannan zaman na mutum 11 wanda su ne kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da za su baiwa jam'iyyar alƙibla. An ce kuma wannan zama za a yi shi ne domin a baiwa jam'iyyar alƙibla, kuma tun daren jiya ana ta bibiyan waɗannan jagorori, ana ƙoƙarin a cusa musu wata aƙida na ga inda muke so idan an zo wannan zama a karkata. Me kake ganin wannan zaman zai haifar ga tafiyar siyasa a Najeriya, musamman ita jam'iyyar PDP da ke kamar jagorar jam'iyyar adawa a yanzu?
To wannan zama dai a iya cewa cikar burin waɗansu jigajigan jam'iyyar PDP ne, ko kuma a ce ma duk 'ya'yan jam'iyyar PDP, saboda takaddama da aka samu da rudani da aka samu game da wasiƙa da aka rubuta INEC na za a yi taro, da kuma matsayin INEC da matsayin dokar ƙasa cewa idan shugaban jam'iyya ya sa hannu a takarda ta taro, sakatare bai sa hannu ba, a ba lallai ne wannan taro ya yiwu ba, kuma an yi shi Zai iya zama haramtacce, kuma da waɗansu ƙudurori da aka cimma a taron su ma za a iya zama haramtattu. Har mu da kai muka yi hasashen cewa idan har abun ya ɗore a haka, to ko 'yan takarar da PDP za su tsayar a nan gaba, ko da sun ci zaɓe, kotuna na iya zuwa su ruguje wannan zaɓe, shigen yadda ya faru a Zamfara a 2019 da sauransu. To wannan taro, kamar da ce, cikar buri ne, saboda PDP dama yawancinsu kowane ɓangare, da ɓangaren Wiken da ɓangaren waɗanda suke rigima da Wike, da sun lashe takobin cewa za a yi wannan taro yau. To kuma a iya cewa a burinsu ya cika tunda za a yi taron, amma sai da aka rankwafa, ma'ana aka yadda cewa sakataren jam'iyya guda ɗaya ne. Kuma daga dukkan alamu dabarun siyasa aka yi, alaye ne na siyasa, har da waɗanda ba sa son ɓangaren Wike, ba sa son Samuel Anyanwu, sun yadda ne a zo taron. Saboda an zo taron shine zai ba da dama a yi wani babban taro na gaba, wanda watakila ko da suna son su yi awon gaba da shugabancin jam'iyya, to in ba a yi taro halattacce ba, wannan ƙuduri nasu ba zai cimma gaci ba. Amma muddin suka yadda suka sarayar da wani ɓangaren hakkinsu, su ma can ɓangaren suka sarayar da nasu, aka yi taro, to duk wanda yake da wani buri na ya fito da wata buƙata, to yanzu zai amfani da wannan dama, saboda sai dai jam'iyyar na nan tana kan doka, tana taro kan doka, sannan za a iya dama a cimma burukan da aka sa a gaba.
To yanzu kenan wannan taron kana ganin za a iya yin sa a wanye lafiya?
Za a yi a wanye lafiya, ya danganta mutane 11 nan idan tafiyarsu ta zo ɗaya. Kaga dai shi da Magun ka iya cewa da shi da Anyanwu a tafiya ta zo daidai tsakaninsu. To amma kuma sauran masu riƙe da mukamai a jam'iyyar za a iya tarar da su kuma waɗansu ba sa son a alƙiblar da Damagun da shi Anyanwu suka sa a gaba. Da haka za a iya samun wani watakila ya gabatar da ƙuduri cewa watakila a sauke su daga waɗannan mukamai da suke ciki. To kaga jam'iyyar za ta sake shiga sabon rudani kenan. Kuma ma iya ganin shigen yadda aka yi wa jam'iyyar SDP ran da suka cire Shehu Gaban, da yadda 'yan daba daga wani wuri da ba a san daga ina suke ba suka shigo suka tarwatsa taron, kuma daga baya jami'an tsaro suka zo suka rufe sharkwatar jam'iyyar a SDP take Abuja. To su ma PDP sa iya shiga irin wannan yanayi idan har wannan taro na yau ya haɗu da rigima.
Ka san ita ma jam'iyyar PDP ai ta fuskanci irin wannan a kwanakin baya, a ta yadda su aka ce ai sun jima ma ba sa biyan haraji, hukumar haraji ne ma aka sa ta rufe, har da 'yan jarida a ciki, da duk wanda ke ciki kawai ya zama mallakin kayan gwamnati.
Hukumar birnin tarayya Abuja ce.
Amma ɓangaren
Ai hatta ita hukumar harajin sai da aka rufe ta. Federal Inland Revenue, masu tattara haraji na tarayya. Sai da aka tattaro su aka sako su a ciki don a samu hujjar rufe sharkwatar jam'iyyar PDP, ita Wadata Plaza. Kaga daga baya ne aka daidaita, aka buɗe bayan shugaban ƙasa ya shiga cikin al'amarin, an ga cewa abun kamar saboda siyasa aka yi shi.
Wannan shigar ta shugaban ƙasa ma ta janyo cece kuce, da ana ganin kamar ina ruwan shi da shiga sabgar jam'iyya, ko da ke akwai waɗanda suke cewa ai kamar gwamnatinsa ce ta sa a yi. To amma me yasa kamar bai shiga abin da ya shafi jam'iyyar SDP da sauran jam'iyyu ba? Ana ganin kamar saboda Wike, kar wani abu da zai je ya dawo har a iya kama Wike da wani babban laifi a lokaci ɗaya ce a raba shi da shi.
Wataƙila saboda ita PDP, in ka ɗauke jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, ita ce jam'iyya mafi girma, kuma ko da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da masu rajin kare demokuraɗiyya na duniya za su fi jin zafi, za su fi matsa gwamnatin Tinubu lamba idan abin ya shafi jam'iyyar PDP. Amma ba kamar irin su jam'iyyar SDP ba da ba su da wani a kataɓu sosai a siyasar ƙasar a halin yanzu, tunda ko da waɗanda suka ci zaɓe a tutar jam'iyyar yawancinsu kaga sun sauka sun koma jam'iyyar APC. Da aka iya cewa PDP matsayinta na jam'iyyar ta fara mulki a 1999 ta shekara 16, ta kuma sauka ta zama babbar jam'iyyar adawa, kuma take da tsohon mataimakin shugaban ƙasa a cikinta da sauran jigajigan ƙasar nan irin su Janar Babangida, su Chief Olusegun Obasanjo da su Aliyu Gusau da sauran manya-manya. Watakila wannan martaba da darajar ke da shi ya sa gwamnati ta damu cewa a kar a ga cewa tana son ta kau da jam'iyyar, shi yasa ta bullo da wannan tsari na rufe sharkwatarta.
Na'am. To mu leƙa jihar Sokoto, inda al'ummar ƙaramar hukumar Isa suka fito suke roƙon gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar su kawo musu ɗauki, lura da irin barazanar da Bello Turji, ƙasar gwamnatin ɗan ta'adda, yake musu. Kwanakin baya an yi sulhu da wasu 'yan ta'adda a jihar Katsina.
A jihar Kebbi kuma an ce za a fara yanke musu hukuncin kisa. Jihar Ondo an ce za a fara yankewa duk wanda aka kama da garkuwa da mutane hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ya kake ganin yaƙi da irin 'yan ta'addan nan yake ɗaukar sabon salo, ganin nan ana sulhu, nan ana za a yanke hukuncin kisa, kuma jihohi ne waɗanda akwai dazuka da suka hana su, musamman jihar Kebbi in ka ɗauko za ka samu akwai inda dajin ta ya haɗu da na jihar Sokoto, jihar Zamfara da jihar Katsina. Sannan an samu mabambantan ra'ayi inda anan ana sulhu da wasu, ana sulhu da wasu a can. To shi ko Bello Turji yanzu yana ci gaba da matsawa mutane lamba a jihar Sokoto bayan haraje-haraje na rashin kan gado da abin da ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Abin da har ya kai ga al'ummar yake suna ganin cewa fa rayuwa za ta gagare su idan gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ba ta kawo musu ɗauki ba.
To, al'amarin Bello Turji da mukarrabansa, ko kwanan nan kaga ai sojoji sun ba da sanarwar samun nasara da suka yi wajen murƙushe waɗansu daga cikin manyan mukarrabai kuma hadimai na Bello Turji. Illa dai shi Bello Turjin shi ne a iya cewa al'amarinsa ya kusan gagara kundila, kasancewar tun kusan bara yanzu ya ƙaƙaba waɗansu manoma haraji a yankin Zurmi, kuma yanzu gashi abin ya koma a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Kuma jami'an tsaro sun sha faɗa, hatta hafsan hafsoshin soja a Olufemi ya sha faɗa cewa ɗan lokaci kaɗan ya rage su kai ga kama Bello Turji, ko a mace ko a raye. Shi kansa Janar Christopher Musa ya sha shan alwashi cewa lallai a rayuwar Bello Turji ta kusan zuwa ƙarshe. Amma abun mamaki ko kuma iya cewa abun tambaya shine har yanzu galaba bata zo ga rundunar sojan ƙasar nan ba game da al'amarin Bello Turji. Hatta kai al'ummar ƙaramar hukumar Isa sun koka, sun ce suna neman agaji daga gwamnatin tarayya da jami'an tsaro saboda irin addabar da Bello Turji ya musu a da shi da mukarrabansa. Kuma dama jira koyaushe sai damuna ta faɗi, a lokacin waɗannan 'yan fashin daji suke sake fito da wuƙaƙensu su wasa su saboda su ci gaba da ɗibga mutane haraji. In sun yadda su biya, su bar su noma. Noman ma in an gama amfani ya samu, an kusa yin girbi, sai sake zuwa sake ɗauka musu waɗansu harajin. Mu dai muna ganin babban abin da za a yi game da al'amarin Bello Turji shine 'yan Najeriya da mutane mazauna waɗannan yankuna su ƙara matsa ƙaimi wajen yin addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka samu ƙarshen waɗansu daga cikin kacalloli, to shi ma Bello Turji Allah ya kawo ƙarshensa. A jami'an tsaron mu su samu bayanai na sirri, su yi masa ƙofar rago, ko dai su kama shi a raye ko kuma su kama shi a mace.
Ni kusan zan iya cewa yau an kai kamar kimanin shekaru 4 zuwa 5 da na san cewa Bello Turji ya zama kasurgumi kuma cikakken ɗan ta'adda tun shekarar 2020, wanda a shekarar 2022 hadimin shugaban ƙasa, ko a ce babban mai taimaka masa wurin ɓangaren yaɗa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya je har mazaunin Bello Turji, ya je ya yi hira da shi ido da ido, kuma ya zo ya bayyana abubuwan da ya gani da yadda abubuwa suka gudana. Amma a ce tun wannan lokacin har yanzu jami'an tsaron mu sun kasa kama shi hannu da hannu ne, baba, ko kuma a'a siyasa ce, ko kuma wani abu ne wanda ba za mu iya cewa an ga ya gagar gwamnati ba, sai dai ko a ce ana gudun a yi wani abu kar wani abu ya faru, ko kuma rigima ce ta diplomasiya, nufi na wata ƙasa da wata ƙasa.
To wata ƙasa da ai a cikin ƙasar nan yake.
Eh, abin da nake nufi a ƙasar nan yake, amma tunda abin sai ya zama kamar har yanzu akwai abin da bai zama wa mutane ta bakin bature kiliya ba.
Bai fito fili an fahimci abun ba.
Bai fito fili muraran muraran ba. Tunda tun shekarun nan na bayyana maka shekara 5 a ce mutum yana ta'addanci, ka tuna lokacin da aka kunna wa mutane na 42 ta mota, aka ƙone su, ciki har da mata masu ciki da ƙananan yara, da ransu aka ƙona su.
Subhanallah.
Kuma mutumin nan yana nan ya ci gaba da abin da yake yi. Sannan na bayyana maka bayan wannan abin da ya yi fa, ɗan jarida ya je ya same shi a mazaunarsa. Idan ɗan jarida wanda ba shi da komai sai ID card ɗinsa, shaidar aikinsa, da ƙila waya da wani ɗan abu da zai rikodin da zai ɗauki muryarsa da hotonsa, ya je ya iya yin wannan, me ya hana jami'an tsaron mu iya yin haka? Su ɗauko shi da ransa ba tare da ma an kai ga an yi harbi ba. Muna da jami'an tsaro na farin kaya.
Gaskiya ne. Kamar yadda ka faɗa, akwai ayar tambaya, akwai kuma abun ruɗa kan jama'a game da yadda Bello Turji ya gagari jami'an tsaronmu su kama shi hannu da hannu ko kuma su hallaka shi. Musamman yadda ka ba da wannan bayani Na ɗan uwa abokin aiki Abdulaziz Abdulaziz da ya je kai ziyara mazauninsa, har ya iya hira da shi, har ya zo kuma ya bayyana a duniya. Da haka yadda Abdulaziz ya iya zuwa, ya kamata a ce SS ko sojoji ko waɗansu jami'an tsaro sun samu bayanan ina a Bello Turji ke kwana, ina yake tashi, wuraren da yake zuwa, wuraren da baya zuwa, domin a ce akalla sau ɗaya sun yi aron gama da shi sun kama shi, ko dai a kasuwa ko a wajen da yake zuwa ya sa mutane haraji, tunda dai dole duk inda ya je tare da al'umma yake hulɗa, kuma al'umman nan su ya kamata su tallafa jami'an tsaro su sanar da su, sai dai idan suna cikin matsanancin tsoronsa da firgici cewa ba za su iya ba da bayani tattare da shi ba.
To amma kana ganin al'ummar da yake zalunta za su zama suna firgici wadda akwai firgicin da ya wuce a halin da suke ciki yanzu?
Gaskiya babu firgicin da ya fi wanda suke ciki yanzu, amma ba kowa ne kuma in ya haɗu da wata masifa da ta tunkaro shi yake iya cewa to shikenan bari in yi ƙunar baƙin wake komai ta fanjama fanjam ba. Waɗansu suna ganin cewa idan alal misali suka fallasa Bello Turji ko suka ba da waɗansu bayanai, yana da hanyar ma da zai gano cewa su ne suka yi, ko kuma in shi ya riga ya shiga hannu to mukarrabansa suna nan da rai, za su iya zuwa su yi ramuwar gayya a kansu ko a kan zuri'arsu ko a kan dukiyarsu ko a kan dai waɗansu al'amura da suke ganin na kusa da su ne.
Mu koma jihar Kaduna, inda mai martaba Sarkin Zazzau Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli ya ce har yanzu gwamnatin jihar Filato bata aiko kowa ya zo Zaria domin ya yi jajanta ya kuma yi ta'aziyyar kisan gillar da aka yi wa 'ya'yan masarautarsa ba. Me wannan yake nufi ga rayukan al'ummar Zazzau da aka halaka a jihar Filato, wanda a ce duk waɗanda suke tare da gamna, aƙalla fa in an bar ni zan ce kowane gamna yana da mataimaka na musamman waɗanda suke taimaka masa tsakanin kwamishinoni da SASA da sauransu, aƙalla mu ce 200, amma a rasa ta da mutum ko guda ɗaya ya zo ya ta'aziyya ga jama'ar Zazzau na cewa ga abin da aka yi wa 'ya'yanku a yankinmu ba mu ji daɗi ba, kuma muna jajanta mu kuma za mu ɗauki mataki.
Wannan ya nuna rashin damuwa daga ɓangaren gwamna Caleb Mutfwang da mukarraban gwamnatin jihar Filato, ko rashin damuwa ko kuma suna da masaniyar cewa dama za a iya yin wannan al'amari, ko kuma sun yi munna da aka ɗauki wannan mataki akan waɗannan matafiya, musamman idan kai la'akari da a matsayin gwamnan jihar Edo Monday Obelafo, wanda ya taso kafa da kafa ya zo Kano, ya haɗu da Gwamna Abba Kabir Yusuf, suka je garin Torankawa suka jajanta, suka yi ta'aziyar mutane mafarautan 'yan asalin jihar Kano da aka kashe a garin Uromi a jihar Edo. Idan kuma kai la'akari da tawagar jihar Benue da ta ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro da kwanan nan suka zo Kano bayan kashe matasa guda biyu a birnin Makurdi, suka zo suka jajanta, suka yi ta'aziyya kuma suka yi alƙawura daban-daban. Wannan ya nuna cewa jihar Filato ta fita daban akan rashin nuna damuwa, ko da ba a jihar su wannan ɗanyen aiki ya faru ba. A zamantakewa irin ta Najeriya, ta ƙasar Afirka da muka saba cewa duk abin da ya samu ɗan uwanka a masa jaje, in na daɗi ne ka taya shi murna. To wannan ya nuna mutanen jihar Filato ko kuma hukumomin jihar Filato ba su damu da irin wannan kyakkyawar zamantakewa ta ci gaba da wanzuwa a ƙasarmu ba, kuma musamman ma abin na a garinsu aka yi. Ya kamata a ce idan gwamna bai tako kafa da kafa ba, to ya kamata a ce ya tura wata tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin sakataren gwamnatin jihar Filato da waɗansu manya-manyan 'yan jam'iyya domin su je birnin Zazzau su je su yi ta'aziyya, kuma su je har fada gwamnatin jihar Kaduna su miƙa ta'aziyya kuma su nuna sun damu da abin da ya faru. Wannan ya nuna cewa ba su damu ba abin da ya faru, kamar ma sun yi maraba da shi. Kuma shi yasa a kullum nake jaddada cewa bai kamata mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Tinubu ya ƙyale kada mutuwan ya ci gaba da riƙe gwamnan jihar Filato ba, tunda yana da dama yadda ya sauke a Siminalayi Fubara ya ce tsawon wata 6 ba zai gwamnan jihar Rivers ba, ya kamata yi wa Caleb Mutfwang wannan domin a tauna tsakuwa a ya ta ji tsoro.
Kenan Kenan akwai abin da Hausawa ke cewa idan bera da sata daddawa da wari.
Daddawa da wari.
Menene al'ummar Arewa ke yi duk da cewa jihar Filato Arewa take, amma menene abin da ya sa musamman 'yan arewa maso yammacin Najeriya me suke yi wanda suka zama ai haƙuri kusan rayukansu ba su da daraja, ba su da kima a ƙasar nan?
Abin da suke yi shine muna da haƙuri mai yawa, muna da kawaici, muna da kau da kai.
Sannan an koya mana tarbiyyar cewa kar mu riƙa yin kuɗin goro ga mutane idan abubuwa sun samu mutanenmu. Ma'ana a riƙa barin doka tana yin aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Najeriya, Malam Awal, ta ci gaba da wanzuwa, ta ci gaba da dunkulewa a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Inda ba don wannan haƙuri na mutanenmu ba. Shi yasa mutanenmu suka samu shugabanci kake ganin suna ƙoƙarin kwatanta adalci. Cewa ko daga ina ka fito a Najeriya za a baka damar ka ta ɗan Najeriya da kundin tsarin mulki ya baka. Ba a ɗaukan mukamai mu mamaye su mu ce sai namu ne za su yi su. Muna kwatanta mu ba waɗansu ɓangarori su ma dama. Ka duba dai gwamnatin Muhammadu Buhari. Ɗan Daura ne, Katsina, arewacin arewa, kuma tsohon soja ne wanda ka iya cewa da ya mulkin soja wataƙila bayan ya sauka ya lura ya taɓa yin waɗansu kurakurai na yin mulkin nan da ya kamata a ce ya fifita arewa. Amma duk da haka da ya zo ya zama shugaban farar hula bai fasa daga tsarinsa na yin mutunci da kimanta kowa ɗan Najeriya a matsayinsa ɗan Najeriya sannan ba kowa damarsa ba. Wannan halayen mu ce, tarbiyyar mu ce ta yan arewa maso yamma. Sai dai kuma wataƙila idan aka kai mu bango to wataƙila a iya samu sauya yadda muke mu'amala da sauran al'ummar ƙasar nan.
Na yi hira da Detective Awal Bala Durumin Iya inda yake bambanta tsakanin haƙuri da sakarci. Ya ce in ka lura haƙuri yana da bambanci da sakarci. Ya ce rago yana da haƙuri. Kowa yana iya wasa da rago, amma akwai lokacin da kuma za ka ga ba mutum bai iya zuwa kusa da rago. Ya ce talo-talo kuma ba haƙuri ne da shi ba, shi kuma sakarai ne. Saboda shi talo-talo in ka zo za ka sace shi sai ya shuru, sai ka ɗauke shi he ma ya duƙunƙune yadda za ka iya ɗaukarsa cikin salama.
Cikin sauƙi.
Kai ka ɗauke shi ka kai shi inda za ka kai shi, wai kuma sai ya bubbuɗa ya gyara babbar riga. 'Yan arewa kana ganin haƙuri muke da shi ba hali ne irin na talo-talo ba a yanzu?
Ba sakarci ba ne, kamar yadda na gaya maka tsarin Najeriya, kiman Najeriya, shugabanta a dunkulewarta, wallahi mutanenmu da ba don mutanenmu ne suke shugabanci kuma mutanenmu ne suke kau da kai ba, to Najeriya da tun ta wargaje. Da haka ni ban ɗauki wannan a matsayin sakarci ba.
Amma gwamnatin ƙasar tana yabawa.
To ya danganta, tunda waɗansu abubuwan da gwamnati ke yi a can sama da ni da kai ba za mu samu masaniya a kansu ba. Wataƙila akwai abubuwan da gwamnatin take yabawa kuma take yi take kau da kai idan daga ɓangaren mu abun ya taso, saboda irin wannan haƙuri da kau da kai da mu ma muke yi wataƙila.
A matsayinmu na wakilan al'umma arewacin Najeriya, lura da halin da rayukan mutane ke ciki. A ranar da muka tattauna kan wannan batu, na ganin ranar Laraba da ta gabata, nake bayyana adadin mutanen da aka kashe a kudu 'yan arewa, wadda kuma babu abin da ake yi. Yau idan mutum ya ɗauki mota duk girmanta, duk irin arzikin da ya ɗiba a can, duk irin hidimtawa yankin da ya je ya yi, ba wani abu ba ne labari ya zo cewa an halaka shi, an yi masa kisan gilla, an ƙona shi. A matsayinmu na 'yan jarida, wacce rawa ya kamata mu taka wurin wayar da kan su 'yan waɗancan yankin su gane cewa ba sakarci muke yi ba, haƙuri ne da yakana da tarbiyya muke nunawa?
To, mun daɗe muna taka wannan muhimmiyar rawa a Malam Awal. Ni na san cewa idan rigima ta tashi a kudu, musamman a ɓangaren kudu maso gabas, a jihohin Inyamurai kenan. Idan kai ɗan arewa ne, ba ruwansu da kai musulmi ne ko kirista. Kawai a wajensu kai onya Hausa ne kawai za su afka maka. Dan akwai labari da ya taɓa faruwa na wani mutumin Southern Zaria wanda shi fasto ne ma, har coci ce da shi a ƙasar Inyamurai. Amma lokacin da rigima ta tashi da ƙyar ya tsira, sai Hausawa ne ma 'yan arewa su suka ba shi mafaka. Saboda can da aka kai masa harin da ya riƙa cewa ni ne fastowa ne, cewa suke na lie, onya Hausa kawai, wai ƙarya kake yi, kawai kai Bahaushe ne. Da haka ya kamata kawai a ci gaba, su waɗanda suke zaune a wurin mu a nan, su ya kamata a wayar musu da kai, su kuma su gaya mutanensu da ke zaune a can gida cewa mu fa muna zaune lafiya a nan. Abin da kuke yi wa waɗannan mutane idan aka ce za a yi mana, to fa cutar da za a mana tafi yawa.
Tunda a nan an bari sun yi katafa, sun yi gidaje, sun masana'antu.
Sun sake, sun miƙe ƙafa, sun yi dukiya. Duk Najeriya kamar da na sha faɗa, ba inda Igbo yake da arziki mai yawan gaske wanda ba a asalin yankinsa ba da ya wuce Kano da Legas. To amma kamar yadda ka faɗa, dole ne a ci gaba da wayar da kansu, su kuma su wayar da kan al'ummarsu na can.
To muna kira gwamnatin tarayya da ta taimaka wa irin wannan kira da muke yi wurin wayar da kan al'umma, musamman 'yan kudancin Najeriya da waɗanda suke ɗaukar doka a hannu da waɗanda suke ɗaukar al'amarin rashin yafiya. Yau a ce mutane sun tafi ɗaurin aure, A je a halaka su, wanda ɗan ɗaurin aure ko reza bai tafiya da ita. Dan an je, ni na shaida ne, ko jiya mun je ɗaurin auren abokin aikin mu Hassan Abdu Mai Bulawus, da aka zo kunce gora babu mai ko 'yar askara da ake yawo da ita babu.
Da za a ɗan yanke wannan zaren ko kyauta ne.
Babu, sai dai ka ga mutane ana ta kici kici da hannu. To yau a wayi gari a ce irin waɗannan mutanen zaka tare ka musu kisan gilla ka ƙona su, wannan abu yayin mu ne. Muna kiran gwamnati
Kuma Malam Awal, duk mutumin da ya tafi jihar ka aure, ai ƙauna ce ta kai shi.
Ƙauna ce.
Ɗan asalin yankin Basawa ko Kudan a ƙasar Zazzau ya tashi ya tafi Kwamfan a jihar Filato, kai ka san so da ƙauna ne ya sa ya je ya aure a can.
Wannan ƙaunar ta kai ƙauna.
Kuma waɗanda suka zo su wakilci wannan mutum a haɗa har da mahaifinsa a kashe su, kaga dabbancin ya yawa da rashin ƙauna ta yawa.
Allah ya kyauta. Mu dubi rahoton nan na bankin bayar da lamuni na duniya, wato IMF, inda ya ce Najeriya tana mataki na 12 cikin jerin ƙasashe mafiya talauci a faɗin duniya. IMF ya ce talauci na ƙaruwa a cikin ƙasar da ta ɗauki shekaru 2 tana ƙoƙarin sauya fuskar tattalin arzikinta, amma kuma take daɗa faɗawa cikin duhu na tattalin arziki. The Cable ta ruwaito cewa Najeriya tana mataki na 12 a cikin ƙasashe mafiya talauci bisa la'akari da ƙarfin tattalin arzikin ma'aunin GDP na dalar Amurka a 807 a bana. Ya ce kawo yanzu dai shekaru 2 kenan bayan ƙaddamar da jerin sauye-sauye ga tattalin arziki, amma daga dukkan alamu Najeriya na da fadawa cikin matsalar talauci idan aka yi la'akari da ƙasashe 189 da IMF ya gudanar da bincike a cikinsu. An ce a cikin ƙasashe 189 nan da aka gudanar da bincike a cikinsu, Najeriya ita ce take ta 178, inda ta zarta ƙasashe irin su Yemen da Sudan ta Kudu da Congo da Nijar da Sudan ta Arewa, waɗanda dukkaninsu ke fama da rigingimu a halin yanzu. Ana kallon ko ana ganin sabon rahoton a matsayin alamun kasawa ga ɓangaren mulki ko ɓangaren masu mulki a Najeriya, inda kullum suke bayyana cewa suna yin abin da ya dace. To wannan kaga wani abin tashin hankali shine duk ƙasashen da ake ganin Najeriya ta fi su to suna cikin halin yaƙi. In ka dubi ƙasar Sudan ta Arewa da Sudan ta Kudu, ka kusan za ka iya cewa ba ma za ka yi tunanin akwai wani abu da ke iya motsi ba. Ka dubi ƙasar Yemen, ka dubi ƙasar Congo, ka dubi Chadi, ka dubi Nijar, duk da cewa Nijar ba yaƙi ake ba, amma Nijar tana cikin wani yanayi wadda a iya cewa halin rashin tabbas, tunda a yanzu tana ƙarƙashin mulkin soja, wanda kuma a mulkin soja shi dawo zuwa yake domin ya dawo da ɗa'a da wani tsari wanda aka kaucewa. To kaga ba magana tattalin arziki ake ba kenan. Me wannan rahoto yake nunawa dangane da tafiyar ko sauye-sauyen da shugaba Tinubu yake yi wa harkokin tattalin arzikin Najeriya? Ta na ji ana ce masa mai gyaran targaɗe.
Wai dole a ji zafi ko? To, rahoton IMF ni ban yi mamakinsa ba. Dama na so ka faɗi ƙasashe ma'ala watakila guda 11 mafi talaucin, in ya so sai mu ga. Na san dai ƙarshen ta ka faɗi Sudan ta Arewa da ta Kudu, ka faɗi Congo, ka faɗi Yemen, waɗanda ko ina ana halin zaman ɗarɗar da rigima.
Na faɗi Nijar ga Chadi.
Watakila da su Niger, watakila irin su Bangladesh da za su faɗi wannan, da irin su Myanmar, watakila da su Haiti.
Kaga duk waɗannan ƙasashe ne waɗanda bai kamata a ce ma an kwatanta su da Najeriya ba.
An kwatanta su da mu ba. Eh, to mu na farko duk waɗansu alƙaluman talauci sun bayyana a Najeriya. Duk da ƙarfin tattalin arziki da albarkar ƙasa da al'amarin noma da ma'adinai da kuma man fetur da gas da Allah ya ba mu. To amma tsarin yadda kowa ke samun abin tasarifi da arzikin ƙasa ya bambanta. Wannan tsari shi ya jawo dole a samu mafi akasarin al'ummar Najeriya suna cikin halin talauci, musamman daga shekaru 2 zuwa yanzu, wato hawan gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Na farko dai lantarki bai tabbata ba, wanda kullum yana ɗaya daga cikin sinadarai da kowace ƙasa ke samu, ko kuma ayyukan raya ƙasa manya-manya da ake kira infrastructure, dan suka samu to za ka ga ƙasa talauci ya ragu. Saboda hatta ƙanana da matsakaita masu masana'antu akwai lantarki tabbatacce a ƙasa, za a ga cewa suna yin sana'o'i da suke ba su kuɗin shiga na yau da kullum, hatta mata a cikin gida da mutane masu nakasa da sauransu. Da duk wannan alƙalma da IMF ke tara, duk sai ta yi nazarin irin waɗannan rukunin mutane, wani irin hanyar samu suke da shi. Mata da aka mutu aka bar su da 'ya'ya marayu, Ko kuma matan da suka rabu da mazajensu amma ba za su iya tsayuwa da kafafunsu ba. Duk suna cikin rukunai da ake dubawa kafin a yanke wa ƙasa hukunci cewa ko tana da talauci ko ba ta da shi. Sannan a rashin tsaro ya sa noma ya gagara a mafi akasarin garuruwa na arewa inda ake samar da abinci, kuma an san yalwar abinci na cikin abin da yake karya farashinsa kuma mutane su iya saye su ci da iyalansu. To shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ake sa shi a cikin ma'aunin mutane suna cikin talauci ko ba sa ciki. Karya darajar naira ta hanyar baiwa kasuwar musayar kuɗi damar ta nemo wa kanta mafita ba tare da gwamnati ta sa hannu a ciki ba yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jaza 'yan Najeriya talauci, musamman dai mutanen da ba sa cikin rukunin shugaban ƙasa da mukarrabansu da ministoci da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da gwamnoni da ire-irensu da kwamishinoni. Waɗannan in ka ɗebe su ka aje su gaba ɗaya ba su fi kaso 2% na mutanen Najeriya ba, kuma dukiyar Najeriya ka cokan tana hannunsu. Su suke cewa ga yadda za a yi da ita, su suke yanka, su suke raba, su suke kasa a ɗauka.
Ka san baba, da ka ce in ba gwamnoni da shugabannin ƙasa da na kusa da su ba. Akwai wata rana da wani dalili ya sa na kasance tsakanin tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon wane ne wane ne. Gaba ɗaya fa sun yi mulki ne tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk waɗanda lissafa maka lokacin shugaba Muhammadu Buhari tare suka yi mulki. Amma ka san me suke cewa? Wai shugabannin ƙasar nan ba sa taimakawa mutane. An jefa ƙasa cikin tashin hankali. Ka san hawaye gangarowa yake sauko haka. To ni a zuciyata ya ji kamar hawaye zai fito min a tsaye haka.
Zai tsauto.
Eh, saboda to ni ya gani nake wannan abin kamar akwai cin fuska ma a ciki.
Akwai.
Tunda ina wurin suke irin wannan magana. To me haka yake nufi?
Yana nufin cewa su ba sa ganin abin da suke a matsayin laifi.
Allah ya kyauta.
Ba sa sa kansu a cikin waɗanda ba sa taimaka jama'a.
To baba, To Allah ya kyauta.
Sun tsame kansu. Amin.